Abu mafi muhimmanci da ya kamata ku fara sani a duniyar social media shine ya za ka yi ka samu kuɗi a online. Duk wani abu da za ka yi, in dai ba wai don ka samu kuɗi ba ne ba, zai zama you just waste your time. Kana wasting ɗin time ɗinka ne. So in this day case, wannan bidiyon mun yi muku shine domin kawai waɗanda suke hidimar online ba san yadda za su fara samun kuɗi a online ɗin ba. So alhamdulillah, masha Allah, wannan insha Allah in ka bi wannan procedure za ka samu abin da ya kamata. Wannan wani website ne ko in ce wani kamfani ne da aka buɗe wanda ya kama da web YouTube channel, wanda insha Allah in dai ka bi shi, wato ba buƙatar sai ka cike watch hours, ba buƙatar sai ka cike wato subscribers guda 100, a guda 1000, watch hours 4,000. Kawai only shi abin da ake so shine ya kasance wato visitors ɗinka su haura 100. So shikenan ka yi monetize a cikin shi, kuma za a iya biyan ka in dollar wanda za ka iya cire su a kowane abun nan. Za ka iya cire shi a exchange, za ka iya cire su a katin ka, za ka iya cire su a PayPal, za ka iya cire su a kai, za ka iya cire su a duk yanda kake so da a cikin yanda kake so. So link ɗin wato wannan kamfanin yana saman, yana ƙasan description ɗin bidiyon nan. Ka bi ciki sai ka buɗe shi, sai ka register, bidiyon kuma yana a gaba. So kada ku manta da yi mana kuma share da like and subscribe to our YouTube channel. Wannan bidiyon zai taimake ku sosai da sosai, kuma kada ku manta ku taya mu share da liking. Okay? Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. Kamar yadda kuka ji a baya na faɗa cewa wannan posting ɗin, ko in ce wannan damar, wannan hanyar za ta taimaka maka ta yadda za ka fara samun kuɗi online sosai da sosai ba tare da ka sha wata wahala ba, tare da posting ɗin bidiyo kawai a cikin wato kamfanin da zan yi muku bayani akan shi. Kuma sannan ku sani cewa wannan baya buƙatar sai an yi monetize ɗinka kamar yadda YouTube yake. A wannan maimakon ka je ka ɓata lokacinka a TikTok kana sakin, Facebook kana sakin wannan wato content, so ka zo nan ka saki content ɗinka, in ma ya so a sai kai sharing ɗin shi. Sannan kuma ku sani, masu followers a social medias, wannan dama ce gare ku wanda za ku iya samun damar promoting ɗin wato viewers ɗinka su fara neman muku wasu kuɗi. So ba sai ka bi dole ta YouTube kaɗai za ka iya samun kuɗi ta online ba ta hanyar wato ɗora bidiyo. Akwai hanyoyi da dama. Kaɗan daga ciki shine na kawo muku wannan bidiyon wanda zai taimake ku insha Allahu. Ba buƙatar wai ku ce sai kun yi wani monetize ko wani abu. Traffic ɗinka kawai zai monetize ɗinka, daga traffic 100 ne. Daga traffic 100 kawai ya riga ya yi success succeed. So ya abun nan yake tsarin shi ne? Kai tsaye abin da za ka yi kawai, za ka shiga cikin browser ka. Bayan ka shiga kamar yadda muke a cikin browser mu, za ka shiga abin da ake kira da Pepspot kamar yadda kuke gani haka, Pepspot. Okay, za ku ga nan Pepspot ya fito gabaki ɗaya. Za ku ga sun ce muku "Watch and share, create your own menene channel on Pepspot sharing platform." So kun ga suna muku bayanin cewa kamar channel ne wanda suka ba ku damar da za ku iya sharing ɗin shi, sannan ku yi monetize ɗin bidiyo ɗinku yanda za ku samu ads kuma ku samu revenue sosai da sosai, video high CPM da sauransu dai baki ɗaya. Za ku iya samun income sosai, wanda idan za mu duba profit your video za ku iya ganin sauran bayanai, ga mutane nan yanda suke wannan, ga kowa da kowa nan yanda suke posting, wanda idan za mu je mu kunna bidiyo za mu iya ganin abun nan. Ga kuma wajen latest video da za mu iya bi kowanne mu shiga mu iya buɗe shi. So okay, let us bari in yi exit ku gani. Kamar yadda kuke gani a nan guraren yanzu, za ku ga ya kawo ni dashboard kamar haka. So abin da za ka yi kawai, kai tsaye za ka zo kan register ɗin nan da kuke gani. So nan wurin register ɗin nan za ka zo ka latsa register. Ina yake? Ga nan register. So kana latsa register zai kawo ka wato gurin da za ka yi wato sign in da kuma sign up kamar yadda kuke gani haka. So za ka iya sign in ɗin shi with your wato email ɗinka. So kai tsaye muna danna email ɗinmu, zai mana linking da shi, sai zai mana connecting, sai mu ce yes, ya mana connecting da shi. So shi kenan kawai, ba buƙata za a yi authenticating. Yanzu zai saita abubuwan da kanshi na Google Authenticator. So kawai abin da zai yi kenan yanzu, bari ya yi abun nan ɗinka. Ya yi ya gama wannan loading ɗin ku gani. So bari mu sake reporting. Okay. So bari mu yi baya. Mu danna kamar yadda kuke gani. So Bari mu sake zuwa mu danna Pepspot, sai mu danna login. Misali mun buɗe kamar yadda kuke gani haka, sai mu ce wannan ainihin wato namun kenan. So kawai kai tsaye nan za ka zo ka yi register, ka danna sign up with your email ɗinka kamar yadda kuke gani haka. Muna danna zai ce zai tura authenticator. Wannan code ɗin lafiya lau. Yanzu za mu ɗan jira shi ne mu bashi lokaci saboda ya connecting da Facebook da wato Gmail ɗinmu. So shi ne ga nan suna faɗin authenticator by Google code ne. So zai wuce daga nan kawai yana tashi. Sannan idan kana da account ɗin kawai za ka zo wurin login. Sannan abin da nake so ku sani cewa za ka iya zuwa misali nan wurin login ɗin, sign in ɗin, ko da ace ba ka da account, domin ka saita shi. So misali bari mu jarraba ɗaukar wani Opera yanzu haka domin ku samu abun nan tabbaci a kai. Sai mu searching ɗin Pepspot, Pepspot, mun yi searching. Ga nan mun shige shi kamar yadda kuke gani haka. Sai mu ce sign up ko sign in ko register. Bari mu ce login in ko kuma mu ce register. So muna danna register zai kawo mu haka, zai buɗe mana. To ya yi mana connecting da email ɗinmu kenan. So inda za mu duba nan za ku ga email ɗinmu ga nan WMBC. So kamar yadda nake muku bayani kenan haka yake. So can akwai wani account ɗin ne aka yi, dalilin da ya sa kenan yake ba da wannan matsalar, wanda inda za mu zo mu duba za ku ga akwai account ɗin da suka ce mun in je in yi sign in, ga shi nan. Okay? So bari mu je mu yi login ɗin shi. So kamar yadda wannan account ɗin kuke ganin shi a haka, za ku ga ya buɗe muku dashboard kamar yadda kuke gani haka, ga my videos, ga shi zero account, ga save videos, ga static wane ne. So duk za ku ga guraren haka, ga referral. So abin da nake so ku sani a wurin referral ɗin nan kun zo, wannan shine referral link ɗinku in za ku gayyaci wani. Sannan duk wanda kuka gayyata kuna da income kuma naku wanda za a samu. Sai kuma channel ɗin naka gashi nan, wannan shine ainihin channel ɗin, wato URL ɗin channel ɗin, link ɗin channel ɗin kenan. Sai idan kana buƙatar advertising na viewers, samun viewers, za ka iya zuwa ka danna nan domin ka sami advertisers ɗin. Idan kana neman mutum miliyan 1 za ka iya biyan $100 ne. So za ka yi advertising, za ka biya advertising ɗin yanda yake kenan. So ya danganta the more yanda kake buƙata, the more yanda za su baka. Dan wannan sun shirya ma aikin gadan-gadan, ba su buƙatar kuma sai an yi monetizing ɗinka. Daga followers 100 ne, a viewers, visitors 100 ne za a fara biyan bidiyon ka. Kuma duka bai da wahala. Mutum na shige shi kawai ya shiga yana cikin abun nan ɗinka. So kai tsaye yanzu abin da za mu zo kan setting. Da mun zo kan setting za su ba mu damar da za mu sa abubuwa da dama. Wannan shine sunan namu. Ka tabbatar email ɗin da za ka buɗe yayi alaƙa da sunan da kake son ban abun nan ɗin naka, channel ɗin naka ya kasance na Pepspot ɗin. Sai nan channel setting ɗin nan shine wurin da aka saita bio ɗinka, ma'ana bayani akan channel ɗinka. Sai security shine wurin da aka saita password da sauransu yanda kuke gani kamar haka. Sai email authenticator code za ka canza su. Sai kuma wurin saita wallet shine ga yanayin yanda za ka biya. Za ka iya sa katinka, za ka iya wato in ka sa kati za kuma ka iya amfani da PayPal, za ka iya amfani da bank transfer kamar yadda kuke gani na banki, za kuma ka iya amfani da wato Binance a USSD code. Misali zan iya ce muku Binance USD TRC20 network. So ma'ana wallet address na TRC20 na kuma Binance. Shi kaɗai za ku iya sawa a ciki. So za a tura muku kuɗinku ba tare da sai jira ba. Kuna sawa nan kawai, misali kuna sawa kawai ku tura adding. So in sha Allahu za ku je ku saita komai, za su ba ku damar da misali in za ku hidda kuɗi za ku fidda kamar yadda na yi muku bayani a baya. Misali nan guraren kamar yadda kuke gani ga subscribers nan, subscription. So wannan shine nan inda za ka ga subscription ɗinka idan ya buɗe, subscribers ɗinka da comment ɗinka da kuma balance ɗinka gabaki ɗaya da a nan za ka gan su. So yanda wannan tsarin yake kenan, idan kuka duba za ku ga cewa gashi wannan asalin YouTube nawa ɗin kenan. Za ku ga aƙalla na yi monetize ɗin viewers 173 da subscribers uku, na yi referral, sannan kuma ina da $0.19 wanda aƙalla ma ba mu posting ɗin bidiyo a ciki, bidiyo ɗaya ne muka sa. Ga kuma follow ma'ana waɗanda suka yi ta hanyar da suka biyo ni ta follow bidiyo ɗin nan ne. Sai kuma category wane ne monetizing. So duk gashi nan kawai. Duk bayanan ga su nan guraren watch and earn, such as wane ne. So duk in ka zo nan da za ka karanta yadda tsare-tsaren suke dai gabaki ɗaya a nan guraren. So kana tashi kawai zuwa za ka yi ka sassaita su, content, video sharing, wannan da za ka ƙara samun wannan ne a cikin shi. So duka duka yanda wannan tsare-tsaren suke kenan. So kada ku manta wannan damar Gare ku take, sannan kuma za ku samu income da ita sosai ba tare da ka sha wata wahala ba. Ka yi ta sharing ɗin bidiyo a group group haka, link ɗinka a group group da wato sauran page haka, ana kallon bidiyon ka, kana samun kuɗi. Ba buƙatar sai ka kulle wani watch hours, subscribers kaza, za a biya ka nan take ba tare da ka sha wata wahala ba. Duk za a yi maka wannan biyan. So akwai YouTube channel ɗin nan namu da kuke gani na Hausa Tech. So kada ku manta da yi mai subscribing, sannan ku yi mana sharing, sannan ku yi mana commenting a ciki, ku yi mana like. Hakan zai ƙarfafa mana a ƙwarin gwiwar kawo muku bidiyoyi irin wa'innan. So yanda tsare-tsare kenan. So mun gode, sai da mun haɗu da ku a darasi na gaba. Kada ku manta da yi mana sharing ɗin kamar yadda muka buƙata daga gare ku. Domin mu shi ne abun ƙarin amfaninmu a gare ku a cikin wannan abun ɗin, ku riƙa tallata mana su. So mun gode, sai da mun haɗu da ku.